Shin me ke faruwa? Bakar kasuwa, wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa, kodin da wiwi exel da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa, wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa, wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda.
Na ja na ji kin ce kin san yadda aka yi da koken ɗin, ya aka yi da ita?
A'a, ba abin da na sani, amma ki yi ƙoƙarin ki kama shi. Ko don samun kwanciyar hankali akan aikinki.
Na ja, don Allah, idan kin san wani abu a kai, ki sanar da ni, na roƙe ki.
Hajiya Arfat, yau ke ce da kanki? Ai da baki zo ba. Ai da baki zo ba kin kira ni a waya. Da duk abin da kike so sai na haɗo na kawo miki.
Kai da Allah gafara da kai mun baki. So nawa nake kiran wayan naka baka ɗagawa? Ai da kana ɗaga wayan nawa da hakan bai faru ba.
Ya Alhaji kenan, ba kuɗi kika rasa ba, abin siyan ne babu. Ni na sani da abin siyan ba wata ya Alhaji ko wani ɗan alhaji ma da zai samu abin siya, duk sai kin siye su. Ai sai da ketawan Arfat.
Yanzu dai ba wannan ba. Ba na account number ka, zan tura maka 70,000. 20,000 ladan kirarin da kamun, 50,000 kuma ka haɗa min duk wani abun buguwa da ke cikin shagon nan, daga kan koken zuwa kodin rafanal, duk ina son ka haɗa min shi domin yau ina da fati da ni da ƙawayena.
Godiya nake. Sa account number 00 77 21 60.
Musa Ibrahim.
Eh, haka ne. To yanzu bara na haɗa miki kayan duk abin da kika buƙata. Kin san kayan kemis ɗin nan fa kawai na sayo da marasa lafiya ne. Shi kuma harkar da nake a cikin jakan nan nake dan yin ta a sakaye saboda ma'aikata, kin san sai da tsaro. Kin ga wannan? Koken ce ɗan Mexico. Original, authentic. Sabuwa ce, za ta yi muku caji sosai, na san za ku ji daɗin ta.
Gaskiya ne, ka san shi yasa wata san nake yin kafa.
Wallahi. Haɗo miki kayan ko saboda fatin da za ku je? Kin ga akwai wannan. Za ki ji daɗinsa sosai. Za na haɗo miki wancan ba. A wannan mahajiya Arfat. Wannan na san ƙawarki babban yarinya tana son sa.
Gaskiya ne na waje na. Shi yasa fa nake yin ka.
Wallahi. Na san
Wanda yadda na ɗauke da muhimmanci a cikin jaka.
Wannan ki saka ya ta daban don hoton saboda tsaro, kuma wannan shaka ɗaya za ku yi.
To amma ka yi mantuwa.
Na ne?
Baka samu rafanan ɗin ba.
Afuwa, oke, bari an sako miki shi.
Kasan sai ana yi ana haɗawa.
To gashi. Komai ya
Musa nawa.
Arfat, Arfat.
Ai Alaimun Kaila, ai baka da wata matsala da wannan yaron Yusuf, domin duk abin da ka sashi insha Allah ba za ka samu matsala ba. Yana da nutsuwa sosai. Saboda haka Ni ba ni da fargaba a kansa. Eh, saboda haka ka saki jikinka kawai ku yi mu'amala.
To, Ali Yakubu, ai ni ma tun da na ga dai ka bashi dama ya shigo maka da kayayyakinka, na san cewar ba za ka ba wanda yake mutumin da bai iya aiki ba.
Ai na tabbatar maka insha Allah ba matsala. Ai ka san halina. Ka san ni ina son tsari. Da abin da za a yi shi a yi shi da tsari. Ai yafi daɗi. Ai na tabbatar maka insha Allah ba wata matsala.
Ali Yakubu, yanzu ka bani number shi Yusuf Sai in na taba shi sai in ga
Yusuf ɗin ko? Okay, to. 070 33 26 79 123.
To insha Allah duk yadda muka yi zan kira
To Allah ka sanar da ni da Allah. To bari in baka ka tafi.
To shikenan.
Dan na san zan yi wani uzuri ne nan insha Allah. To nagode, a sauka lafiya, sai mun yi magana.
Shikenan, sai ka ji ni.
To shikenan, sai na ji ka, ni ma zan dan karasa can wurin ne bari. Da abin da yake akwai dai sai in ji. To nagode, sauka lafiya. Adalla.
Salim kenan. Ina so ka san cewa kai ne cikon rayuwata. Idan ba kai, ba ni.
Kin san me, Aisha?
A'a. Sai ka faɗa masoyina.
Ina so na turo magabata na gidanku a yi maganan aurenmu don kada wani ya zo ya ƙwace miki.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar taka sosai, amma ka san cewa ba wanda zai zo ya ƙwace min kai. Ina son ka da yawa.
Sani.
Kai kaɗai ne cikin rayuwana.
In mana.
Yusuf.
Na'am, Alhaji.
Na'am, abokina ya bani labarinka da irin basirarka. Don haka Yusuf shi sa ne tunani naga kuma ka cancanta domin na baka wannan kwangila ta shigo min da wannan kayayyakin nawa.
Wannan ba damuwa. Ya yi min waya ya ce za mu haɗu, shi yasa na maka waya na ce ka zo nan kai ma mu haɗu da kai.
Yusuf, zan baka adres ɗin wanda zai baka kayan nawa. Kai kuma abin da nake so da kai sai ka san yadda za ka yi ka shigo da su. Amma dan Allah ina son ka min wani abu guda ɗaya. Kar ka bari ma'aikata su kama wannan kayan.
A duk aikina ban taɓa samun cikas da ma'aikata ba. Don haka wannan kawai an gama. Don ban son ka bani kuɗi yanzu ma sai kaya sun zo.
To shikenan Yusuf, godiya nake. Ba damuwa. Akwai kati na abin da wannan shine katin nawa. Kenan sai mun yi waya da kai ko? Sai an nuna.
Masha Allah. Allah na gode maka. Wai ni ne mutane suke nema na akan shigo musu da kaya. Kasuwancin da Allah ya ban da hikima da basira ba kowa aka bashi ba. Sannan mutane da yawa sun iya al'amuransu amma ni aka zaɓa har ka shigo da koken da duk wani kayan laifi. To Allah ya ban wannan basirar ba tare da samun matsala ba. To da haka na samu masu alhaza, gaskiya na samu manyan alhazai. Don haka Allah yana ƙara gode maka. Amma kasuwanci na shi yasa wasu mutane suke kiran shi da bakar kasuwa. Eh, saboda ni kaina na sani a kankin kaina illegal ne ke wannan kasuwancin.
Daga ina kake?
Umma ce ta aike ni.
Ba na ce ma duk ranar makaranta kan sake ganin ka a gida ba? Ina umman taka ta aike ka?
Unguwar Gangare.
Me ka siyo mata mu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.